To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci na Basal Baby Nice, taku gida gida, Asma'un karkara, Asma'un birni. Kuma gani nan dai na shigo yau a sukwane sharaɗa kawai na leƙa saboda yanayin tafiyar da muka yi. Gaskiya din na gaji. Ke ma yau kin gaji ko?
Gaskiya da gajiya.
Gaskiya yau an yi doguwar tafiya tun daga Tudun Wada muke muka je Doguwa, ka ayyo an yi, aka dawo aka je Gwarzo, aka yi waye aka yau dai fa na gaya miki ni kaina jikina yau wallahi sai a hankali. To masu sauraro, za mu dora daga inda muka tsaya a madadin ita kanta bazawara ta ɗan garuwa da labarin ta yake ci gaba da tafiya a karo na shida. Mun ji inda aure ya ƙare, kuka je kwasa kaya, kike ba mu labarin abubuwan da suka faru a baya, wanda ta zo ta baki kuɗin nan da sauran waye. To me ci gaba da faruwa bayan kun gama kwashe kaya da sauransu?
To abin da ya ci gaba da faruwa, muka kwaso kaya dai muka taho, muka kwaso abin da muka samu muka taho.
Da an kwakwashe ka kin gaya mana Komai an kwakwashe.
Duk an kwakwashe. An kwakwashe dai abin da dai ya san nashi ne, dan akwai dan lokacin da aka kai ni ma abin ya siya min wata TV haka karama, lokacin TV ce haka irin wadda ake ajiye wannan irin mai dan abin nan a baya, irin dai TV dai ta da mai kala. To lokacin an siya min TV nan, to da muka je mu ta ide abin arziki ta kisetuwa. To sai da aka kai min wannan gara, lokacin da aka yi garan nan sai na ce a taho da ita. Na ce a taho min da tibin nan kawai, daga baya in ma za a yi min wata amin, in kuma ba a yi min wata ba ma ni na haƙura da ita. To shine fa bayan an ɗauki tibin nan shi ma ya siyo min tasa ya kawo, kamar yadda ya siyo waccan dama na zo na same ta da tata, ita ma tashi ce. To sai ya siyo min tibin nan ya kawo, haka dai muna kallon mu da ita. To ita ma tibin sai aka zo aka ɗauke ta, ita ma ban same ta a cikin ɗakin nan ba. Kafet ɗin ma da ya siya min bayan ledar da na je da ita, dama akan ma leda aka ɗora kafet ɗin. Sai ƙanin shi ya zo ya ce wane ya ce, ban sani ba shi ya ce ba shi ya ce ba, dan gaskiya ni ba zan dai yi zargin shi ba, ba zan kuma zargi kowa ba, amma dai gaskiya kaman ba shi ya ce ba, saboda shi mutum ne mai karamci, ba zai iya ma karɓa ba. Sai kanin sa ya zo cewa wane ya ce in na kwashe kayana in bar mai wannan kafet ɗin. To cikin ma muna kwashe kayan har ma ya dawo ya zo shi, ni ko kallon sa ma ban yi ba, ban yi mai magana ba, shi ma kuma bai mun magana ba, yana kallo na muka gama kwashe kaya a mota, muka hau mota muka tafi muka dawo. To a wannan kwaso kaya ma da muka yi, gaskiya mun sha wahala, dan motan ma da muka ɗebo kayan kusan mota biyu muka yi. Da muka zo da muka samu mota sai aka gaya mana kuɗi wajen kuɗin da ba za mu iya biya ba, dan a lokacin wajen 30,000 aka ce mana daga can zuwa nan. Sai na ce gaskiya ba zai yiwu ba, umman ma ta ce ba zai yiwu ba. Sai aka ce a kawo mana shi bakin inda za mu iya samun motar da ya dace. Kawai aka kawo mana shi bakin babban titi kan hanyar da za ta sada mu da nan garin nan namu. Kawai sai muka samu mota irin motar Dangote ɗin nan, babbar mota. To a cikinta aka zubo kayan nan nawa, mu kuma muka hau mu ma cikin motar da direban da yaran motar.
Duk kuka rungutsa.
Muka rungutsa muka hau cikin motar, irin saman kan gadon motar ɗin nan muka zo. Lokacin ma umman mu gaskiya tsoro ma ya kama ta, saboda ita bata taba hawa ba. Kawai dai mun dai samu sassauci ne, saboda mun kashe kuɗi a tafiya, mu za mu ci da kanmu dai da sauransu dai, abubuwan dai da baban namu ya bamu, ya bamu kuɗin da za mu ci abinci, da abin da za mu yi kuɗin mota, da abin da za mu dawo da kaza da kaza haka dai. To sai muka nema mai sauƙi akan abin da ya bayar, bai kamata a ce in mun je kuma mu nemi ƙari ba.
Gaskiya.
Eh, tun da dai magana ce dai ta wannan ba ta daɗi ba.
Ba ta daɗi ba.
To shine muka hawo wannan mota muka dawo da wannan matar abokin nasa da ni da ita umman namu, dan a tsorata ma ita ta ma daɗe ma mun daɗe ma muna tafiya bata ma saki jikinta a wannan motar ba. Ita gani take ma komai zai iya faruwa a lokacin, saboda ta tsorata bata taɓa hawa motar ba. Muka taho muka zo aka sauke mu, bamu zo ba sai wajen 11 dare. To ban sani ba a sauke kaya ne a yaya ne aka karya min kafar keke na. To wannan kafar keken, kin san ni keke na gaskiya ni fa da shi na dogara har ga Allah, saboda ni keke na ba zan ce mishi komai ba, saboda ni tun shekara ta 13 na iya ɗinki. To kin ga ba keke ai babu ni.
A babu.
To lokacin nan na ji ciwon Eh, sana'a na ji ciwon rashin wannan karyewar keken nawa.
sana'a hannu.
A can gidan da aka ajiye kayan ne, a'a a nan ne bakin titi a garin saukewa ko a garin ɗora ya karye, sai Allah. Sai na zo ba mu jima da dawowa ba Sai na ce aje a ɗauko min keke na, gaskiya in ci gaba da ɗinki na, ba zan iya zama ba kuɗi ba, tunda ni na saba riƙe kuɗi. Na zo dai zan fara ɗinki, sai na ga keke ya karye, kuma aka ce wai waldan shi ba ko ya walde sai ya ƙara karyewa. Na zo dai na aje keke, sai na ɗauki kafar keken umman mu da ke ita ma tana ɗinkin, dan a gurin ta ma na gani nake yi.
Mm.
Na zo na ɗauki kafar keken ta, na sauke mata kanta, na ci gaba da yi. Ana nan ana nan na yi idda. To kin san zaman gida ba daɗi, duk yanda aka kai ga ƙaunar ka.
Ƙaunar ka gaskiya da gobe ba.
Eh, in dai za ka tafi ka dawo, in dai za ka yi aure ka dawo a matsayinka na mace, wallahi sai ka ga daban, sai ka ga bambanci.
Allah. Sai addu'a. Mm.
Na zo ga ƙanne na, gashi muna da yawa a cikin gidan.
Mm.
Ƙanne kuma ni ce babba dai a lokacin, tunda kin ga na ce yayata ta yi aure. Ni ce babba a lokacin, dama ni ce ta biyu. Ni ce babba, duk ƙanne na ne wajen su 10.
Eh?
Wallahi wajen su 10, maza da mata har da samari da 'yan mata.
Taɓɗijan.
Sai ya kasance duk abin da za ka yi irin dai za ka ɓata wani, wani in ka mishi daidai, wani ba za ka yi mishi daidai ba.
Mm.
To haka dai aka zauna da daɗi ba daɗi har na yi idda. To lokacin da na yi idda, to akwai wata ita kuma yar uwar, to a matsayin da yar uwar babanmu muka santa, tunda mu tasowa muka yi muka gansu tare, amma asali business ne ya haɗa su tare.
Mm. Na gane irin dai zumuncin da.
Eh, zumuncin da. Don wani lokacin idan ta zo, eh, dan shi babanmu gaskiya tsohon direba ne.
Eh, kamar ƴan uwanku ne. Mm. Mm.
Tun muna yara suke tare da matar. Wani lokacin ma in ta zo nan ta yi abin da za ta yi, za ta koma garinsu, don garin nasu can gaba da ni inda aka kai ni ne.
Mm.
Garin nata can yake zuwa yake kai wannan mota da nake gaya miki yake siye da ita.
Mm.
To shine lokacin sai umman mu take cewa ki kira wancan ku gaisa. Daman kuma lokacin da ina da auren wancan garin mun taba zuwa bikin yatta, umman mu ta je ta, sai muka wuce muka je muka yi biki, dan da sai na sauka, su kuma suka wuto gida.
Mm.
To sai take cewa ki kira wancan mana ku gaisa, tunda yanzu kina gida, tunda ma ƙarshen ta ma bata san baki da aure ba yanzu. Sai na ce to ni dai gaskiya wannan kira na ta bai zame min alkhairi ba, saboda bai zame min alkhairi ba, saboda ni na fara fitar da ra'ayin ma da zan kira ta, nake cewa ni ko wance tana nan, ko dai in je na wurin ta in dan kwana biyu, saboda dai duk an zama ɗaya.
Mm. Mm. Na gane.
Na ce ko in je gurin ta in kwana biyu ne ni da wannan zaman da nake yi. Sai umma mu ta ce to ki kira wata mana ku gaisa. To na kira ta ɗin nan muna gaisawa, sai nake ce mata ai gashi gashi ma aure na ma ya mutu. Sai take cewa auren ki ya mutu kaza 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 kaza. Sai nake cewa to ina so ma dai in zo gurin ki ne. To wannan zuwa gurin nata ma bai yiwu ba dai a lokacin, sai ta nuna min ra'ayin za ta haɗa ni da ɗan uwanta aure.
Mm. To.
To shi ko baban mu kin san Fulani akwai kunya da kara.
Mm.
Shi ba zai iya ce mata a'a ba ko baya so, saboda kin gani a lokacin na wuce a yi min dole a ce za a haɗa ni da miji dole.
Dole. Mm.
Na nuna bana so, shi kuma sai ya ce ni dai shawarar da zan baki, kar ki ce ba kya so, baki san abin da Allah yi ba, kar ki ce kaza kaza. In ya zauna dai zai ta bani shawarwari, ya ta bani shawarwari.
Mm.
Ita ma kuma umman namu dai hankalinta dai baya gurin, saboda gaskiya ita ma ba ta so. Dan ranar wunin bikin ma sai da aka yi rigima, sai aka ce za a tafi, za dai mu zo gurin, sai da dai ta bar ma gidan a taƙaice.
Haka. To. Mm. Mm.
Aka zo aka ta ce ga namba nan, ta ba shi namba, za ta ba dan uwanta namba. Dama akwai dan uwanta yana so ya ƙara aure, shi ma yana da mata.
Shi ma ƙara yanzu zai je?
Eh, yana so ya ƙara aure, shi ma yana da mata a gari kaza yake.
To.
To shi kuma ba ta waccan hanyar wace, ta wata hanyar ce daban garin.
Mm.
Sai take cewa to shi ma zai ƙara, gaskiya da nisa.
Amma duk garuruwan masu nisa ne. Mm.
Shi ma ke cewa zai ƙara aure, dama mace yake nema ta ƙware, dan Allah dan Annabi ki daure ki amince a ba mara kunya, wallahi matarsa ce kaza, matarsa ce kaza. Ita kuma matar ta sai ke kuka da ita, su ma kuma danginsa suna kuka da ita, saboda gaskiya bata da hali yanda suke faɗa ɗin a wannan lokacin.
Mm. Mm.
Sai na nuna dai, to na nuna dai ba dama, saboda lokaci dai ba za ka ce ba ka so ba.
Mm.
To shi ashe ma gaskiya babba ne, babban mutum ne.
Eh.
Sai na ce mata to shikenan. Sai ta ce zan bashi nan baki zai kira ki, kin yi idda? Sai na ce mata ba a lokacin ma ce mata ne ban yi idda ba.
Mm.
Sai yaushe zaki idda? Na ce sai nan da wata ɗaya. To ni kuma a lokacin ma already ma na yi idda ta. Na ce ni ba na so, ba na so a yi sauri.
So kike dai kawai dai saboda ka ai sauri.
To shikenan ana nan ana nan sai ya kira ni, ya ce wance ce? Na ce ni ce. Sai ya ce wane ne daga guri kaza. Sai na ce to. Muka gaisa, sai yake cewa wance ce ta ce in kira ki? Na ce eh. To kin yi idda ne? Na ce ban yi idda ba. Sai ya ce to shikenan ba zan kuma kiran ki ba sai kin yi idda, sai an jima. Sai na ce to shikenan nagode. To na ji daɗi ji nake ma daga lokacin ma ya haƙura.
Mm.
An daɗe bai kira ni ba, amma kuma duk wayewar gari sai ya turo min 1,000 kati.
To.
Wallahi har aka yi wajen wata ɗaya ina cin wannan dubu dubun.
Kina cin 1,000 ne.
Da aka kusan yin watan nan, da aka yi wannan wata ɗayan, kullum zai turo min 1,000 nan.
Mai dubu dubu.
To ni kuma lokacin ma kin ga na ce miki ina dai ɗinki dai ina wani lokacin 1,000 nan in an kawo min ɗinki sai in bata, idan na haɗa ta yau da ta gobe, wani lokacin har da ta jibi, sai in je ni wajen masu siyan kati haka, sai in musu taransifa, sai su ban kuɗi haka.
Mm.
Da shi zan je ni in yo cefanen kayan ɗinki na, in zo ni na yi ɗinki, in an bani wannan kuɗi eh sai kawai sai na samu hanyar jari.
Ka ki ce ne kika samu dai wata hanya.
A'a, ana nan ana nan sai na ce mishi na, sai ana ce na yi idda. To lokacin shi ma dab da azumi ne.
Mm.
Sai na ce ma ita ta san Da na ce mata zan yi idda, sai ta gaya mishi, ai wance ta kira ta ce min kin yi idda. Sai na ce mai saboda dai kan in ta mai yawo da hankali. Da dai a yanayin kalamansa ma na san shi ba yaro bane. Sai na ce mai i haka ne. To ana nan ana nan sai ya turo, sai aka kama azumi, sai ya turo min kuɗi. Sai ce to ina da account? Na ce ba ni da shi. Sai ce to ki nemi account ki turo min, tura miki abin da zaki riƙa shan ruwa. Sai na ce mai to. Ina turawa tashin farko sai ya turo min 25,000.
To.
A wannan lokacin ni gaskiya tsorata ne, na tsorata.
To tunda kin ce manyan kuɗaɗe.
Eh, na ce 25,000 sai ya turo min. Na ce to ni gaskiya nake ga umma mu ya zan yi da wannan kuɗi, kin ji ya turo min kuɗi, kin ga kuɗin da ya turo min kaza kaza. Sai ta ce to gaskiya dai a bari baban ku ya dawo. Na ce mata to shikenan. Aka bari baban mu ya dawo, shi ma baban namu gaskiya sai ya kirawo wannan matar. Sai ya kira ta, hajiya kaza kaza, wane wane da kika hada shi da wance gashi nan ya turo mata kuɗi, wannan anya kuwa wannan al'amari zai yi? Ni fa bana son ana bata yaro da kashe kashen kuɗi. Yake gaya sai ta ce wallahi ba komai ba ne, kawai dai kyautatawa ce dai, irin kana nema dole ne ka yi kyautata, kuma shi daman ba ma a kanta ba, shi daman mutum ne mai ungo har ga Allah. Ta dai gaya mishi, ya ce to shikenan gaskiya to turo kuɗin nan ya isa haka. A'a, aka zo aka yi sallah, ranan sallah bai fi dai biyu ga sallah ba ka yi kuma kirana in turo mai ya sa min barka da sallah. Sai na duk fa bai zo ba, ban taba ganin shi ba. Sai na ce mishi gaskiya ni kuɗin ma da ka turo min har yanzu ban kashe su ba, dan ni ba abin da zan yi da su, ni ba rasa komai ne baka dai na dai ni neman ma hanyar da zan rabu da shi nake yi a lokacin. Na ce gaskiya ba zai yiwu ba. Sai ya ce min, sai ya kama faɗa, ya za a yi maka alkhairi, ba a mai da hannun kyauta baya, ya za a yi a ce za a miki alkhairi sai ki zauna ki ce za ki wani ture, ai ba a mai da hannun kyauta baya kaza kaza, dan Allah dan annabi na roƙe ki ba dan ni ba, dan Allah da manzansa ki turo min account ɗinki. Na ce ni na gaya maka ban da account, to ki je ki ara ko wajen masu cirewa ne haka, ki je zan turo miki yanzu. Sai na ce to, na zauna ma na ce to ni gaskiya na gaya wa umma, sai take cewa ikon Allah, ta ce anya ku wannan mutumin. Sai nake ce mata to ni daga abin da ya ce mu kuma ya ce in tura account. Na ce, ta ce to shikenan. Ta ce to a lokacin ma kafin ma in tura account din baban mu ya zo da rana, saboda shi ba shi da nisa da gurin aikinsa, ko da yaushe yana iya dawowa gida. Sai take gaya mishi, sai ya kira ni ya ce in kin san ba za ma ki auri mutumin nan ba ki daina karɓan abin hannunsa. Ya dai ja min kunne. Na ce ni gaskiya ma daman baya gabana, ni ko a lissafi na ma bana saka shi. Ya kuma kira a daidai lokacin sai ya ce ki je ki tura mishi amma zan yi magana da hajiya. Ya kuma turawa sai ya turo 15,000.
To ta iya dan da yi magana da siya fa.
Eh, sai ya turo 15,000. Da ya turo 15,000 nan ma an dan kwana biyu haka, to lokacin watan sallah ne, sai ya ce zai zo. Sai ita ma sai take cewa za ta zo ranar da zai zo, sai a zauna a yi magana. To ni kuma duk da haka dai ban dai nuna dai ina so ba, shi ma baban namu ina nuna mishi ba na so, ita ma umman mu ina nuna mata ba na so, kuma shi ma dai ya ga dai a yanayin dai kalamai na da wannan yanayin amsar da mace za ta baka, ai kin san za ka gane manufar mutum. Kawai dai sai ya ce rana kaza zai zo, sai ya kamo hanya ya taho, bai fi sati biyu ba ya taho. Ita ma ta taho daga can garin da take, ita garin da take ma ya fi nisa, wajen tafiyar wuni ce, in ka taso tun 7 na safe sai 7 na dare za ka sauka garinta. Shi kuma tafiya ce kamar ta awa 5 ko 6 zai yi, sai ya riga ta zuwa. To yana da ya taho ya ce min ya taho, aka dai yi abinci. Ni lokacin ma ni gaba ɗaya ma sai na ji ma duk bana jin daɗin ma rayuwar, bana jin daɗin gidan ma kwata-kwata, yanda na ga suna wai girke-girken wai za a taru wancan mutumin da wannan matar. Sai na ji dai gaba ɗaya bana jin daɗi. Sai take cewa, sai ya kira ni ya ce min ya kusan isowa, in ya iso zai kira ni. Sai na ce mata to shikenan. Na ce mai to shikenan. Da ya zo shi sai ya tsaya a wani gidan mai yana kira ya ce min ya kusan isowa, kawai sai na kashe wayata. Wallahi kashe wayata ne. Na kashe wayata. Na kashe wayata, ya kira kiran duniya bai same ni ba. Sai shi kuma sai ya kira wannan yayar tasa, shi kuma yassa ce da uwarta da uwarsa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kin ga ai yassa ce kuma jininsa ce. Sai ya kira ta, gashi ya zo ya ce min ya kusan zuwa, mun yi waya, amma kuma da ya zo ya kira ni wayata a kashe, ya min kira da yawa wayata a kashe. Sai ita kuma sai ta kira babanmu, shi kuma dama kuma ni da gaske wayar kashe ta nai. Shi kuma babanmu sai ya bugo mashin ɗinsa sai ya zo gida. Ya kin yi waya da mutum ya ce miki yana hanya, kuma ya ce ya kusan isowa, kuma sai da ya zo ya kira wayar ki ya ji a kashe. Sai na ce baba wayar ce ta mutu. Sai ya ce ina wayar? Sai na ce tana gurin caji, sai na ɓoye ta. Sai ya ce amma ba ki da hankali, da ya rufe ni da faɗa, ko ba ki san shi ai bai kamata ki kashe waya ba, ki bari ya zo ki gan shi ya ganki, in bai miki ba sai ai wata kar hanci. Sai na ce mai to shi kenan. Haka dai sai aka tura ƙanina mai bina ya je shi ya taro shi a inda yake, dake ya kusan da unguwar tamu, kuma shi bai san hanyar da zai zo unguwar tamu ba, sai aka tura shi. Sai suka taho tare. Da suka taho tare suka zo, sai ya riga Sauka kafin waccan ɗin ta sauka, 'yar uwar tasa. Da ya sauka muka je na gaishe shi, aka kai masa abinci, suka ci abinci.
To yaya?
Na je na gan, wallahi tun da na gan shi ni sai na ji ma duk na tsane shi.
A'a, to amma yaya suke da wancan? Shi ma baki samu giant ɗin ba a nan dogon? Nan ma ba dogon ba ne?
A'a, shi gaskiya yana da tsayi, amma kuma gaskiya shi fa babban mutum ne fa, ba yaro ba ne gaskiya.
To babban mutum ai aka ce ya fi daɗin wannan zama ko riƙe aure ko haka ake cewa.
A'a, ba wani Eh, in da riƙon aure ne kan suna da riƙon aure.
Manya.
Amma dai gaskiya ni dai ba shi ma bai shiga raina ba, shi ma bai shiga raina ba.
Shi da ce gan shi shi ma bai shiga ranki ba? Ikon Allah.
Kawai ni fa shi har ma gara wancan na farkon da wannan, saboda ni gaskiya ina ganin shi ma sai na ji ma gabaki ɗaya ma bana son ganin shi ma, na tsane shi.
Da wannan. A a a a.
Shi kuma ya kafe a nan duniya, shi ya samu mata.
Ta.
Shi fa ne masa a gabana ma ya faɗa, ya ce da shi da direbansa suka zo, ya ce wallahi wannan ta yi min, ya ce wallahi, ya ce yake ya kira sunan yaron nasa, direban nasa, ya ce wane ni fa na samu mata, ka ganta ko? Ya ce wallahi matan nan ni dai ta yi min gaskiya, kaza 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 a gabana.
Mm.
Ni kuma ma in na ɗago ma kai na kalle shi ma in ji ma kamar in watsa mishi wani abu.
Ah, wace irin ƙiyayya ce wannan?
Wallahi sai na ji ma gaba ɗaya ya fita daga kaina.
Azaba.
Nan fa na turji a wannan zuwan da ya ma.
Mm.
To da wannan yar uwar tasa suka ta ƙaraso, to ashe wai su tafa ma suke da kuɗin auren su.
Mm. Taɓ.
Shi ko babanmu sai i fulatanci, kin san iyayen mu fulani wallahi suna da kara da kawaici.
Mm.
Shi babanmu ba dan komai ba saboda dadewar su da waccan mata, kar a ce wannan alaka ta raba su da waccan.
Da wace alaƙa, eh. Gaskiya. Zumunci ya duba.
Sai ya duba zumunci, ya ce babu komai. Ya kira ni, suka taushe ni da shi da wannan matar. Suka to ita dai umman mu ta rasa bakin magana, ta yi shiru saboda kar a ce ita ta zuga ni, kin san iyayen mu matsa.
Mm.
To ta yi shiru dai aka gama, sai suka ba da kuɗin auren su, suka yi wa ma yaran gidan irin alkhairi haka. Ni ma a take sai ya ɗauki 30,000 ya bani.
Mm.
Ni dai duk da wannan kuɗin nasa, ni wallahi kwata-kwata ni bai kwanta min a raina ba.
Mm.
Haka dai a ciccinkishe ya ɗauke ni da wannan yar wannan matar da suka zo, yar uwar tasa, wai mu je mu raka su hanya.
Mm.
Ni duk raina ma ya ɓaci a wannan rakiya. Suka zo, ya zo ya koma garin su, ita kuma sai ta kwana a gidanmu. Da ta kwana kwana 2 ma ta yi kwana 2, sai suka koma garin su. Aka zo aka a take fa aka sa rana, aka kawo kuɗi, aka sa rana, a take ya kama hanya ya tafi.
Mm.
Ita kuma ta kwana 2 ta koma. Da ta koma aka zo aka yi ta shirye-shiryen dai za a yi biki, za a yi biki. Ni dai duk da haka dai yana kira na dai mu gaisa. Wata ran ya kira ni mun gaisa, baya wuce dai sau ɗaya a wuni dai zai kira na haka, ko da safe ko da hantsi mu gaisa, sai kuma gobe.
Mm.
Sai kira ni sai ke cewa ai matar ta sama batta da lafiya, in kira ta in duba ta.
Mm.
Sai na ce to shikenan ba matsala in kira ta. Ya ce min in kira ta ba matsala.
Lamba ya ba da?
Sai ya turo min lambar ta. Da ya turo min lambar ta na kira ta. Na ce to in na kira ta wani suna zan kira ta? Sai ya ce maman wane ko maman wane in kika faɗa mata duk ɗaya ne. Sai na kira ta, da akwai ɗanta haka mai sunan kakana, sai na ma riƙe sunan shi nake ce mata maman wane. Da na kira na ce maman wane ce, ta ce min ina ce, muka gaisa da na ce ya jiki, ta ce da sauƙi.
Mm.
Wace ce? Sai na ce wance ce daga guri kaza. Sai ta ce to shikenan. Sai ta ce to na gode. To irin dai haka dai a ciki ciki dai take amsawa.
Mm.
Aka zo lokacin biki ya zo shi, aka zo aka ya turo min kuɗi haka, ya ce shi ba zai iya zuwa ya sai kayan lefe ba, bashi da masu kawo mishi lefe, tunda shi ba asalin dan wancan garin ma da za a kai nan ba ne ba, shi ma garin su da ba haka dai kasuwa ce ta kai shi can din yake zaune da iyalin nasa.
Mm.
Yace tunda kin ga bashi da wani yan uwa a kusa da za su kawo lefe, bari ya turo min kuɗi in sai komai.
Eh, mm.
Sai ya turo min kuɗi wai zan sai kayan lefe. To ni lokacin ma da irin dai kana da suturin kaɗin nan, ba ma wani kaya na siya ba haka da yawa. Sai na je na sai kaya na kala shida, kuma ya turo min kuɗi wajen akalla wajen 200,000, ya ce in sai lefe. To ni kuma duk abin sai ya fara ma bani tsoro. Na ce wannan wani irin mutum ne kawai kuɗi kuɗi.
Mm.
Na ce ko dan ya ga shi babban mutum ne zai riƙa tura min kuɗi, ina tunanin ko kuɗinsa za su ja ra'ayina.
Mm.
Sai na samu umma nake ce mata gaskiya ne fa wannan al'amari ni fa gaskiya ba na san shi haka dai. To ana nan ana nan ya turo wannan kuɗin kayan lefe. Sai baban mu yake bani shawara yake cewa to tun da kin ga wannan aure ni dai ban isa in ce a'a ba, tunda abu ne kamar na gida za a ce, tunda dai ana tare da yar uwarsa.
Mm.
Yace tunda dai na riga na yi musu na'am, bai kamata in ce musu a'a ba, kuma ya kamata dai ko sauka alƙur'ani ne a miki, tunda can ma kin baro kishiya ba ku zauna lafiya ba, a miki saukar alƙur'ani.
Mm.
To ni kuma lokacin saboda ba na so dan kawai ni ba so nake ma kwata-kwata ma a fasa.
Mm.
To sai nake cewa baban namu, na ce ni fa ba na son ba ma sai an yi komai ba, saboda ni kwata-kwata ma ni zancen ma auren ma ba na so.
Mm.
To ana nan ana nan, to shi kuma wannan maganar da muka yi da shi sai ya sa ta irin ko ya sa ta a ran shi ne haka da ya bani shawara irin dai na nuna dai ban karɓa ba, Da ni kin ga wancan auren na yi shi ne dai tsakani da Allah.
Mm.
To shi ko wannan auren dai, duk da dai wancan din ni na kawo mijin, amma wannan auren ai kin ga ba ni na kawo mijin ba, kuma na nuna ba na so, amma ba su fahimce ni ba. Sun nuna dai ba su fahimce ni ba, kawai dai su suna gyara alaka, ba jin daɗi na ba ko kuma a walwalata.
Kawai waccan
Eh, ni kuma sai na nuna ni ma ban amince ba. To sai ya tafi hanya haka, shi kuma yana tunanin kan na kuma shiga matsala. Ya tafi hanya haka, ya fita da safe, wata ran ana yayyafi da safe, sai ya fita, sai yana fita hanya, ko zancen zuci yake ko yaya dai, akan mashin ɗinsa haka jican yana tafiya, ba sai mota ta zo ta daki bayan mashin ɗinsa ba.
Inna lillahi, shi baba.
Eh wallahi, kawai bai san da mashin ɗin ya gaba, shi kuma ya faɗo daga kan mashin ɗin ba haka. Allah ne ma dai ya kiyaye lokacin. Sai ya dawo, ya fita bai jima da dawowa ba. Ni kuma ina cikin ɗakin haka, sai na ji mashin ɗinsa, dirin mashin ɗinsa ya kuma dawo. Sai na ɗan buɗe labule, ana yayyafi yayyafi, sai na ce ko ni yayyafi yayyafi ake yi lokacin. Sai na ɗan buɗe labulen wanda mu, sai na hango shi ya taho, ina ɗingishi ya dawo gida. Sai na fito na ce, "Baba, lafiya?" Sai ya ce, "Wallahi mota ce ta ture ni." Da faɗan hakan nan sai ya shiga ɗaki. Na je dai na duba shi dai, aka dai ya je shi kemis aka mai treatment haka, wanda ya ɗan daddauje ya ji ciwo. To sai daga baya ne ma yake ce min ai tunanin abin maganan da muka yi da shi ɗin nan ne da ran shi ya ɓata haka. Daga baya nake dai nuna dai halin kun kula akan zancen auren, duk abin da aka ce shine daidai sai in ce ni kuma ba na so, saboda ni so nake ma kwata kwata ma a ji haushi a fasa auren.
To, ga lokaci ma ko biki fasa ba, mu lokacin dole ya tsaye da mu ma ji a gaba. Masu sauraro, a tara a shiri na gaba.